Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Litinin 6 ga watan Ramadan shekara ta 1447 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 23 ga watan Fabrairun shekarar 2026 miladiya. Fatan mun waye gari lafiya. Jami'an hukumar yaƙi da masu tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ta EFCC sun kama wasu mutane 20 da ake zargi da aikata laifukan zaɓe a zaɓukan ƙananan hukumomin babban birnin tarayya Abuja da aka gudanar a ranar Asabar. A wata sanarwa da hukumar ta fitar a ranar Lahadi, ta ce ta kuma gano sama da naira miliyan 20 da take zargin an yi nufin sayen ƙuri'u da su, inda ta ce ta kama mutane biyu a Abaji, Gwagwalada tara, Kuje huɗu da kuma huɗu a Kwali. Shugaban jam'iyyar, wato shugaban majalisar dattawa, Sanata Godswill Akpabio, ya bayyana yaƙinin sa da cewa jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa za ta yi nasara a ƙaramar hukumar Isan Udim ta jihar Akwa Ibom a zaɓen 2027, inda ya bayyana cewa sarakunan gargajiya da masu ruwa da tsaki a yankin sun jaddada goyon bayan su ga shugaban ƙasa Bola Tinubu da gwamnan jihar Umo Eno. Akpabio ya bayyana hakan ne a ranar Lahadi a zantawarsa da manema labarai jim kaɗan bayan naɗin sabbin shugabannin jam'iyyar APC na ƙananan hukumomin jihar, inda ya buƙaci haɗin kansu don ganin jam'iyyar ta samu nasara. Majalisar Zartarwar Jami'ar Birnin Tarayya Abuja ta amince da korar ɗalibai 20 bisa aikata miyagun laifuka da suka haɗa da barazana ga rayuwa da cin zarafi, satar amsa, haɗa baki, damfara, wato damfara, sata da ayyukan da suka shafi ƙungiyoyin asiri, mallaka da kuma amfani da miyagun ƙwayoyi da sauransu. Dr. Habib Yakub, daraktan yaɗa labarai da hulɗa da jama'a na jami'ar ne ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa da ya fitar, inda ya ce an ɗauki matakin ne a taron majalisar na 191 da aka gudanar a ranar Alhamis 29 ga watan Janairun shekarar da muke ciki. Jam'iyyar APC a jihar Rivers ta taya 'yan takarar da suka yi nasarar zaɓen cike gurbi da aka gudanar a ranar Asabar a jihar. Sakataren yaɗa labaran jam'iyyar na jihar, Chibuike Ikenga, ne ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar a Fatakwal a ranar Lahadi, inda ya danganta nasarar da 'yan takarar biyu suka samu da jajircewar shugabanni da mambobin jam'iyyar da magoya bayanta da sauran masu ruwa da tsaki. Jami'an sojin Operation Haɗin Kai sun hallaka wasu 'yan ta'adda 29 a wani sumame na haɗin gwiwa a jihohin Borno da Yobe a tsakanin ranakun Asabar da Lahadi. Kakakin rundunar ta Operation Haɗin Kai a yankin Arewa maso gabas, Laftanar Kanal Sani Uba ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Lahadi. Ya bayyana cewa jami'an sun gudanar da ayyukan ne a ƙauye, wato a ƙauyen Lamusheri da ke ƙaramar hukumar Gujba ta jihar Yobe da kuma Liman Kara da ke wato da Kukawa a jihar Borno. Duka duka takaitattun labaran kenan. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto, Khadija Ahmad Sani, a madadin Amina Abdulrahman Hassan nake cewa fatan za mu sha ruwa lafiya.